Mu duk lalacewar musulmi gara shi da tsantsan arne. Wannan shine aqidar mu. Yawwa, kuma dama mu ba mu aqidan cewa duka ƴan Shi'a kafirai ne. Ai na faɗa, nace ƴan Shi'a kashi biyu ne, akwai kafirai, akwai musulmai. Kafiran kuma na faɗi dalilin da yasa suka zama kafirai tun a farkon karatun nan. Musulmin su ne waɗanda suke da aƙidan cewa Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, shi ya fi cancanta ya zama khalifa, amma Abubakar da ya yi ba laifi ba ne, Umar da ya yi ba laifi ba ne, Usmanu da ya yi ba laifi ba ne, kuma ba su la'antan Aisha, ba su la'antan Abubakar, ba su la'antan su, su dai kawai a siyasance saboda Ali bin Abi Talib jinin manzon Allah ne, suke ganin su a ra'ayin su ya cancanta ya zama khalifa mubasharatan, direct bayan wa? Bayan manzon Allah. Iyaka ra'ayin su kenan. Ba su yadda Qur'ani ko akwai ƙari ko akwai ragi ba, ba su da wannan. Komai su ma na Ahlus sunna ne, aqidun su ma na Ahlus sunna ne, hatta ababi na tauhidi. Su da kawai da aka sha bamban da su da Ahlus sunna kan magana shugabanci, waye cancanta, waye fi dacewa a karan farko ya zama khalifa bayan manzon Allah, kai tsaye suka ce Ali bin Abi Talib. To kuma wannan
Waɗanga masu taurin kai da sun ka zo milkin ga Niger, ka a bari su yi ƙarshe. 'Yan Nijar masu goya musu baya, a gwada musu kuskure ne, ka su goya musu baya. A yi duk da za a yi, a yi razanar da su ko A ba su tsoro don ka su ci gaba da goyon baya wani.
a ba su tsoro. Haka.
Faransa sai ta tashi, na taɓa ganin shi cikin wani tattauna da mun kai.
Muka yi a can baya.
Sai ta yi wata ƙungiya da suka ce ma Commandement pour l'Afrique. Wannan Commandement pour l'Afrique, na gaye shi wancan lokacin, ita kamar ɓangare ne na kulawa da yadda za a tsara sojoji don a samu a cimma nuhi. Tunda CEDEAO inda an ka laɓe bayanta har ya kai an ka hauta ma kai har an ka wuce gabanta an ka maida ta baya, ba ta cimma guri ba. CEDEAO ba ta iya cimma guri, tunda CEDEAO shugabannin ƙasa ne ke ɗauka wannan sanka. 'Yan ƙasa ba su yarda ba da abin da suke yi. Babu ɗan adam wanda zai raida a maida shi bawa yana ji yana gani, inda ɗan adam ne mai sunan ɗan adam, mai mutuncin ɗan adam, mai darajar ɗan adam, babu shi.
Bai yarda.
Shi yasa al'ummar ƙasashen nan ba ta yarda ba ta bi umarnin shugabanninsu na CEDEAO, ko Najeriya ne, ko Benin ne, ko Cote d'Ivoire ne, ko Senegal ne. Sun yi taborin su dai na iska, amma abin bai yi tasiri ba. Faransa da ta ga wannan ba zai kai wata ba ga haƙonta ya cimma ruwa, sai ta yi wannan Commandement pour l'Afrique wanda na gaye shi ƙasa 15. Da Faransa cikin ƙasa biyar take nan ƙasashenmu na Afirka. Sai yanzu sun ka sake tsari, tunda Amerika tana da AFRICOM, su ma sun ka sake tsari, sun ka yi Commandement pour l'Afrique. Yanzu daga ƙasa biyar da suke da ƙafa ciki wannan, sun ka maida shi cikin lissahinsu a maida shi ƙasa 15.
Abin su ta su bar Afirka.
Abin da su yi ta jama'in Afirka waɗanda masu yarda dai, tunda kowa ya sani, ina ce ma ina cikin gari biyar, amma ina son in hita gari biyar ɗin nan sai in mamaye kuma wasu gari 15. In dai kana da hankali, in na ce ma na hita, kai kana ce min, "Malam, ina ka hita?" Ka ƙara mamaya wasu 10 ka ƙara. To ka gani ko? Don wannan mutane sun gane da shi. Wannan shugaban na gaye shi, Pascal Yani ake ce mishi, wanda an ka ba wannan kwangila nauyin ya ga dubara da za a yi don a musguna ma Confederation ɗinmu ne kawai fa. Shi ne aka ce ma Jean-Marie Bockel. Na gaye shi wancan lokaci. Jean-Marie Bockel ɗin nan shi ma ya ɗauki soja ƙwararri bui, su ma na gaye su. Yanzu wannan an ƙare da shi, sai sun ka koma sun kai wata ƙungiya, cutar su ba ta da ƙariya, wata ƙungiya da suka ce ma
Da ka gama nan akwai 'ya'yanmu da ƙannanmu, amma an ci mutuncinmu, an ci zarafinmu. Ikon gari sun zo sun mana duka, sun mana kace-kace da wajenmu, sun ƙone mana kayanmu, an wulaƙanta mu. Alhalin yanayi ne na rayuwa ya sa muka je garin su, ba dan sun fi mu wani abu ba, ba dan sun fi mu komai ba.
Kuma wannan abin da ya faru, abin da aka mana a ƙasar nan, wallahi tallahi, Najeriya ba mu san tana da matuƙan mutunci da daraja ba sai da muka fita. Ba mu san shugabanninmu suna ƙaunar mu ba sai da muka bar ƙasar nan. An ci zarafinmu, an ci zarafin ahalinmu. Abin nan ba za mu manta shi ba a rayuwarmu ba. Wallahi ranka daɗe, wannan magana da nake gaya ma, wanda suke can kuka suke da muka baro su, don me yasa za a baro su, aka ce su yi haƙuri. Wannan magana a taƙaice nake yi ma ita, ba dogon bayani zan ma ba. Wannan ce zan ma bayani, duk cikin nan bayanan da ba zai ma kuka ba, wallahi tallahi. Yanzu wannan yarinya ta ce karama akan ta ce a ƙyale babanta, ka a ci mutuncinsa. Kakka ganda ikon garin suka ci zarafinta, suka wulaƙanta ta. Amma wannan abu mun baro Allah, mun san cewa Allah na tare da mu da yardar Allah. Wannan shine bayanin da zan yi ma a taƙaice.
Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin, na gode ranka.
Ina ita wanda aka ji mata ciwo?
Ga ta nan.
Nuna mu gani.
Wannan yarinya har police dog aka turo kare ya cije ta, ta yi tsaye. Nuna ma, nuna ma inda karen ya cije ki. Wannan cizon kare ne, ranka daɗe, kare ne ya cije ta. Wannan ya tace haka kawai saka kunto kare police dog. Yara sun fi 10 wanda karnuka suka cije su. Duk akwai ƴaƴanmu, akwai wani yaron da aka ƙona, yana ɗaya mota, an ƙona shi, ya ƙone, yana nan mun taho da shi. An ci zarafinmu tun da muke ba mu taɓa tunanin za a yi mana tozarcin rayuwa irin wannan ba, ranka daɗe. Wannan muke.